Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Amnesty International ta zargi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuntatawa 'yan jam'iyyun adawa a kwanan nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar Amnesty International ta yi zargin cewa an ƙara kamawa tare da tsare mutane saboda sukar gwamnati ko bayyana ra'ayi da ya saɓa wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Kungiyar Amnesty ta yi korafi ne kasa da wata ɗaya da gwamnan Abba Kabir Yusuf ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC mai mulki. Legit Hausa ta rawaito cewa Amnesty ta yi kira ta musamman ga gwamnan Abba Kabir Yusuf a wani sako da ta wallafa a shafinta na Facebook. Amnesty ta ce a kusan dukkan lokuta ana kamawa ko gayyatar masu sukar gwamnati, musamman ta hannun hukumar tsaron farin kaya DSS. Kungiyar ta ce matakin na kara haifar da yanayin tsaro mai muni tare da jefa yancin faɗin albarkacin baki cikin haɗari a jihar Kano. Ta ce saɓanin shari'o'i da suka tattara sun nuna karara yadda ake cin zarafi da kuma amfani da hukumomin tsaro ta hanyar da ke tauye hakkin jama'a a Kano. Ta ce saboda sukar gwamnatin jihar Kano, jami'an DSS masu ɗauke da makamai sun yi awon gaba da Abba Ibrahim a gidansa da ke Kano. Amnesty ta bayyana cewa har yanzu yana tsare kuma yana cikin haɗarin rasa jarabawar da yake yi a jami'ar Northwest inda yake karatun shari'a. Ta ce an kama fitaccen mai tasiri a kafafen sada zumunta kuma mai sukar gwamnati Aminu Wargal. Amnesty ta ce DSS ta tsare shi na tsawon sa'o'i 5 a ƙarshen mako bisa zargin cin zarafin gwamna Abba a yanar gizo. Kungiyar ta ce Samir Hassan ya fuskanci gayyata daga DSS saboda sukar gwamnati, sai dai an sake shi bayan tambayoyi da ta ce manufarsu ita ce a rufe masa baki. Ta ƙara da cewa an kama Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda mako 2 da suka gabata tare da tilasta masa janye sukar da ya yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf. Bugu da kari, ta ce an kama Saifullahi Abubakar ba bisa ka'ida ba tare da tsare shi saboda yin wani bidiyon barkwanci a TikTok kan gwamna Abba Kabir Yusuf. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.